Kayan sun zo? A haba dai. To shi kenan. Babu damuwa. Allah ya nuna mana lokacin. Ai na fi kowa jin daɗi ma. To shi kenan. To shi kenan.
Anti Zainab.
Ka ku bari mamaki ya tarnaƙe ni mana yaran nan. Ku ne a tare yanzu ina ganin ku haka?
Anti kenan. Ai dama lokaci ne. Kuma yayi, saboda haka zaki ci gaba da ganin mu a tare. A yanzu ma wata alfarma muka zo nema gurinki. Wata unguwa muke so mu je, shine muka ce bari mu zo mu miki bayani ko?
Amma kuna da tabbacin cewa Alhaji baya so ta dinga fita?
Mun san da haka, Anti Zainab, shi yasa ba mu mishi magana ba. Amma na san idan kika ce mishi da ya fara kuma ka fita, ba zai faɗa ba insha Allah.
Shi ya sa kika zo da shi kenan.
Anti Zainab, a'a, dama mun shirya tare za mu fita. A yanzu dai kawai dai ki ba mu izini mu fita ɗin insha Allah, kuma ba za mu daɗe ba za mu dawo. Ko?
Ku tabbatar da cewa za ku dawo da wuri kafin ya dawo gidan nan.
Insha Allah.
Mu je ko?
Bari in je in shirya in fito sai mu tafi.
Okay.
Kai, yaro, ina kake kalla? A gaban antin taka?
To shikenan, ni zan shiga daga ciki sai mun yi waya ko?
Na gode da kika bani damar kaɗaicewa tare da ke ba tare da kin hantare ni ba.
To shikenan, kai haƙuri duk abubuwan da na yi maka a baya. Ni kaina ba a san raina ne maka ba. Kuma duk da na san yanzu ni kaɗai ce matsalar ka ko?
Ban taɓa jin haushin ki ba saboda bai kamata na ji ba. Ba zan yadda kina bakanta min rai ba saboda zuciyata ba za ta lamunta da hakan ba saboda ke nake so. Ina so ki yadda da hakan, Nafisa.
To shikenan, sai mun yi waya.
Bye.
Yau ashe za mu ga juna.
Shi ne yanzu Daɗi ya kira ni a waya akan yana so mu koma gida tare. Kuma na yi ta kiran wayan Nafisa amma ta ki ɗauka.
Kai kuskure gaskiya. Tun da ka amsa cewa kuna tare.
Ba laifina ba ne, Jamil. Yadda nake neman soyayyar Nafisa, zan iya aikata komai domin na samu soyayyarta.
Faruk, me yasa kake son wanda baya son ka? Son wacce ba ta son ka har wani abin alfahari ne a gare ka? Gashi yanzu ka jawo kanka, ka jefa kanka cikin matsala. Ina amfanin haka?
Ni ba abin da nake ta jin tsoro kenan, Jamil. Kuma abin da nake hangowa kaina kenan matsala.
Tsoro kuma? Ai tsoro ya ƙare. Saboda ka riga da ka kama kanka da kanka. Kaga, ka ƙara kiranta a waya ko Allah zai sa dace.
Ba ta ɗauka ba, Jamil. Ta ki ɗauka.
Ramuwar gayya, wani ya shirya, ya ɗauniya, ya bar hanyar daidai, ina mafita ne, mafita, ina mafita.
Kada ka yi min haka, Yazid. Kada ka manta. Ba a san ran iyayena na fito na zo gurinka ba. Kada ka jefa rayuwar wasu cikin matsala. Kada ka bari san ranka ya lalata farin cikin wasu.
Kina da matsalar rashin adalci. Da kin san dalilin da yasa na aikata hakan a gare ki, da baki kalle ni da fuskar zalunci ba. Ko da yake na miki uzuri a matsayin ki na wanda take da rashin sani.
Ko da na sani, bai kamata ka yi min haka ba. Don Allah ka yi haƙuri, Yazid. Ka bar ni na koma wurin iyayena.
Ina ga kina cikin waɗanda ya kamata a yanka su ko? Kwantar da hankalinki. Ba zan yanka ki ba, kuma ba zan kashe ki ba. Ko da ma zan kashe ki, ba yanzu ba. Akwai sauran lokaci.
Matsalar ku shine ku yi soyayya da mutane a kafofin yaɗa zumunta irin su Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram da dai sauransu. Ni kuma na yi amfani da wannan damar ne domin in cimma wata manufar da nake so in cimmawa, kuma na zo wajen.
Idan wannan shine kuskure na, dan Allah ka yi haƙuri Yazid.
Ai dama na faɗa miki ina da wani sirri da yasa nake soyayya da ke.
Wane sirri ne wannan?
Sannan a hankali za
Yaya?
Bata ɗauka ba Jamil. Ban san kuma me yasa ba.
To ko ta wuce ne? Yanzu fa about 6 an kusa kiran sallah.
Yanzu ya zami? Me ya dace ne Jamil? Ya zan yi?
Na faɗa maka. Ta sha faɗa maka cewa ba za ta so yin tafiyar nan da kai ba. Wataƙila kawai ta yi amfani da wannan daman ne domin ku fita tare, yanzu kuma ba ta buƙatar ka wajen komawa. Kaga, kawai abin da za a yi, mu je gidan direct.
Kuma kaga haka ne fa. Ya kamata haka mu je gidan.
Ka yi haƙuri, ka samu ka zauna. Na tabbatar duk inda suke yanzu hankalinsu ana kusa kuma yanzu nan za ka iya ganin su. Ka zauna.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya na gan ku biyu, ina take?
Bata dawo ba.
Ya kake mana tambayar bata dawo ba? Mu za mu tambaye ka ko za ka tambaye mu? Ban yi waya da kai ka ce mu kuna tare ba? Ya kuma za ka yi mana wani tambayar?
Jamil, yi musu bayani.
Ta yaya wai Jamil zai yi mana bayani ne? Eh? Kai baka da bakin nan da za ka yi mana bayanin da za mu gane, kana cewa wai Jamil ya yi maka bayani, ya yi mana bayani? Bayanin menene? Kai za ka yi mana bayanin da za mu gane.
Anti, gaskiya ba sa tare.
Ba sa tare.
Wallahi da gaske ne daɗi. Dama can ba guri ɗaya muka je da ita ba. Kawai dai ta ce na gaya wa antin ne.
Ka gaya min maganar banza. Duk inda ka kai ta, ina tabbatar maka da cewa yanzu ka je ka nemo ta. Duk gidan da ka kai ta, ka dawo min da 'yata. Ka riga ka san cewa Nafisa ita ce rayuwata. Ina ji da ita a rayuwar nan. Ba na so wani abu ya faru da ita. Idan ka sake wani abu ya faru da ita, idan ranka ya dubu wallahi wallahi sai ya fi nawa ɓaci. Ka ji na gaya maka, je ka nemo min 'yata duk inda take.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna.
Sorry, sorry. Amma yanzu baka tuna inda ta je ba?
Na tuna. Na tuna inda Nafisa take, Jamil, na tuna.
Ka tuna. Ka tuna amma ka bar mu tuntuni ba mu ji ba?
Na gigice Jamil, na ruɗe. Shi yasa na sha'afa.
A ina ne? A ina za mu ganta?
Gidansu ƙawarta. Ni ne na kai ta da kaina, tana can.
Na san dai baki san mu ba ko?
Hakan ai ba abin mamaki ba ne. Akwai mutane da yawa da ka san su ba su san ka ba.
Ko kuma wata kyakkyawar mu'amala ta halattar da sanayya tsakaninku ko?
Wannan haka yake, ina sauraron ku.
Ni suna na Faruk. Abokina sunan shi Jamil. Na san dai kin san Nafisa ko?
Gaskiya ne, sai yanzu da ka ambaci sunanka ai na san ka.
Ɗazu na kawo Nafisa gidan nan, kuma na tabbata tana nan.
Tabbas da safe ta zo na, amma kuma ba ta nan.
Ba ta daɗe tafiya ba ne? Ko kuma akwai inda ta ce miki za ta je?
Ai lokacin da ka kawo ta ba tafi awa ɗaya ba ta tafi, bayan ta kammala abin da ta zo yi.
Kin ga, dan Allah ki gaya min ko menene ta zo ta yi a gidan naku? Me ta yi zo ta yi a gidan naku ta tafi haka? Akwai matsala ne.
Ai ni tun da safe da muka yi waya da ita akan akwai wani saurayinta da zai zo daga Kano, akan za ta je ta same shi. Don haka ni da ta zo gidanmu ta girka masa abinci akan abin da ta zo girkawa.
Ba ta faɗa miki ko da wasa ina za ta samu saurayin ba?
Mm, iya abin da na sani kenan, don haka ni ban wani matsa in san me za ta yi ba.
Me yasa? Me yasa baki tsaurara ba? Me yasa?
Taɓa girman Allah, kar ku sake kunna sigarin nan. Yanzu fa ka shanye wata.
Zan shanye wannan. Sa'an nan ƙara kunna wata in shanye. Idan haka ma bai min ba, zan riƙa haɗa bibbiyu ina kunnawa ina sha. Na ga kamar kina jin yunwa ko? Ba da ke nake magana ba?
Ba yunwa kaɗai nake ji bai Yazid. Don Allah ka kai ni gidanmu.
An ce miki na san gidanku ne?
To idan baka san gidanmu ba, ka bar ni na tafi da kaina.
Ba zai yiwu ba.
Me kake so ka yi da ni ne, Yazid? Me kake nema a gurina? Ko ma menene ka yi, ka bar ni na tafi.
Ya kike gani idan mutum ya kama mutumin da ya sace masa numfashi? Zai bar shi ya tafi a banza a wofi? To kamar mutumin da yake jin yunwa ne ya samu abinci. Ya kike gani?
Da Allah nake roƙon ka, Yazid. Ka tausaya min don Allah.
Ba zan ji ba. Ba zan ji ba. Ga abincin da kika kawo nan. Sai ki ɗauka ki ci. Ina ganin zai miki rana ke ma ko?
Inna lillahi, haba Faruk. Faruk, ka nutsu mana. Kada wani tension ya yi sanadiyan abin da zai shafi tuƙin mu.
Jami, ai ba tuƙin mu kaɗai zai shafa ba, har ma da abin da baka yi tsammani ba. Wannan abin da kake gani zai iya shafar dukkan wani zirga-zirga na bugun numfashi.
Amma abin da nake so mu gane yanzu shine ina za mu je, kuma ina za mu ga Nafisa. Ina Nafisa ta shiga?
Ni ma tunanin da nake ta yi kenan. Na farko dai ba zan iya komawa gida ba tare da Nafisa ba. Haka zalika kuma ba zan iya haƙura da neman Nafisa ba. Kuma ni gashi yanzu ban san inda take. Ban sani ba, Jami.
Ƙawayenta nawa ka sani?